Da kyau. To haka zalika duk addu'ar da za ka yi, akwai buƙatar ka rinka sanya iyayenka a ciki. Akwai buƙata iyayenka ka ce, ya Allah, Allah ka rahamshe su in sun rasu, ya Allah ka sa su a kyakkyawan matsayi, ya Allah ka ba su aljanna, ya Allah ka tseratar da su daga wuta. Ka rinka yi wa iyayenka da suka rasu wannan addu'ar kullum in za ka yi addu'a. Idan kuma suna raye, sai ka rinka musu addu'a, Allahumma afihim, Allah ka ba su lafiya, warzuquhum, Allah ka azarta su, waqihim sharral duniya, ya Allah ka tsare su daga sharrin duniya. In ma ɓangaren da ya shafi mai yiwa iyayenka suna da nau'i na wata musibar rayuwa, sai ka roƙi Allah ya tsare ka da ya tsare su daga haka ɗin. Misali, suna da matuƙar cin bashin tsiya. Ka san Allah yakan jarrabi mutane da irin waɗannan iyaye masu wahalar sha'ani. Kaga babanka ko mahaifiyarka kawai mayin cin bashi ne, kuma sun abin ya zai musu jini kawai, a yi ta zuwa ana ci musu zarafi, ana wulaƙanta su. To da haka sai kai musu addu'a, Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ko inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, ala abi ko ummi min kaza kaza min ad-daini wa galabatir rijali wa dal'id daini. Ya Allah, duk wata bashi da wata kajaga da wacece, ya Allah ina roƙonka ka tsame ta daga wurin iyayena. Haka nan lokacin da Allah ya jarrabi iyayen mutum da shaye-shaye ko kuma neman mata ko kuma sace-sace, duk sai ka roƙi Allah, Allah ya raba su da shi. Wannan aikinka dai a matsayinka na ɗansu. To sai Allah maɗaukin sarki murna, kai kuma sai biya maka buƙatunka.